صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah, a ci gaba da bahasi da muke yi akan abin da ya shafi sallah ƙarƙashin hadisi na 27, wanda hadisin da ya magana akan hudurul qalb, wato halarto da zuciya da hankalinka a lokacin da kake ibada, wanda mun kawo bahasi akan abin da ya shafi ita sallah ga baki ɗaya. Yau za mu yi magana ne akan salatul jama'a, sallah na jami'i, sallan jam'i. Sallan jam'i yana daga cikin muhimman ibada da yake ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah. Yana daga cikin hanyoyi da mutum yake samun kammala na ainihin ibadansa, ko musamman ita sallah, wanda muka ce ita sallah ita ce azamul ibadat bayan tauhidi. To babu kuma wani abu mafi girma kamar sallah. Sallah ita ce take biyo matauhidi. To kuma sallan jam'i tana da girma da mahimmanci da kuma lada. Kamar da muka yi bayani, takan ƙara ba wa mutum kamala na samun cikakken lada. A cikin ruwan hadisi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: man salla khamsa fi jama'atin fa zannu bihi khairan. Duk wanda yayi sallah guda biyar ɗin nan a cikin jam'i, wato wanda yake sallah guda biyar a cikin jam'i, to kuma shi zaton alkhairi, kada ka masa mummunan zato. Inda har mutum yana sallah a jam'i, to ka masa zaton alkhairi. A ruwaya daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa: la yahduranna ma'ana salatana jama'atan aw la yatahawwalunna anna wala yujawiruna wala nujawiruhum. Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam yana cewa lalle ko su dinga halartowa sallah tare da mu, sallan jami'i, muna sallan jami'i tare da su, ko kuma su canza wurin zamansu, kada su makwabce mu, mu ma ba za mu makwabce su ba. Wato kaga girman al'amari, mutumin da baya sallah a jami'i, to har Amirul Mu'minin yana cewa ya bar inda yake, ya canza wuri, ya koma wani wuri can, ba buƙatan irin waɗannan mutane su makwabce ka. Kaga shi mutumin da baya jam'i, to bai kamata ya zama makwabcinka ba. Ya kamata ya zamo jam'i, sallah a jam'i tana da muhimmanci. A har mutum ya zamo cewa ba a ganin sa a sallan jam'i, to kaga akwai damuwa. Domin akwai sallan da in mutum baya yin shi, to yana alamta munafunci a zuciyarsa haka. Na fata an gane. To sallan jam'i tana da girma, wanda kaga sai na yana cewa: la yahdurunna ma'ana salatana jama'atan aw la yatahawwalunna anna wala yujawiruna wala nujawiruhum. Ko yayi jam'i tare da mu, irin halarto jam'i, wato su dinga halarto jam'i tare da mu, ko kuma su canza wurinsu, kada su makwabce mu, mu ma ba za mu makwabce su ba. Imam Bakir alaihi salatu wasallam yana cewa: inna Juhanniyu atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Juhanni wani sahabi ne, Ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inni akunu fil badiya wa ma'i ahli wa wuldi wa gilmani. Wani ruwa an ce shi wannan sahabin ta hannunsa an san asalin Lailatul Qadar, ranar Lailatul Qadar, domin shi irin makiyayi ne. Kamar da ya zo a ruwaya, da azumi ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi makiyayi ne, ba mazauni ba ne, yana fita da dabbobi. To kuma ga shi ga falalar Lailatul Qadar, ya za a yi ya zama ya yi kardado? An ce duka kwana 10 nan, to zai zama masa da wahala. To sai manzo Allah sai ya masa magana, ya ce to lokaci kaza in yayi, sai ka shigar da ka ɗaura dabbobinka da kai da iyalanka, sai ku raya wannan daren. Sai ya faɗa mishi ainihin daren Lailatul Qadar. Kamar yadda zuwa wani ruwa an ce ya zo ma zai faɗa wa mutane wa'insu wanda suka fito, sai ya samu ana rigima, sai manzo Allah sai ba su, sai ya sasanta haka. To amma shi Juhani ya faɗa mishi wannan rana suna ga cikin wannan ranaku uku wanda ake rayawa layalul qadar, salasu layalul qadar. To shi wannan Juhani ya zo wurin manzon Allah cewa ya Rasulullah, ni na kasance a ƙauye, na da iyalina da 'ya'yana da barorina. Wa uzinu wa uqimu, nakan kira sallah in ta da iqama, usalli bim, kuma nakan yi sallah tare da su, da iyalina da bayina da 'ya'yana. Afa jama'atu nahnu, yanzu sallan da muke sallan jam'i ne ko ba sallan jam'i ba ne? Faqala, sai manzo Allah ya ce na'am, sallan da kuke sallan jam'i ne. Na fata an gane. Faqala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzo Allah, innal gilmata yattaba'una qatar sahab, ya ce yarana sukan bi ainihin wato ruwa, sukan bi inda girgije yake, inda wato da yake da suna, sukan bi inda ciyayi suke. Me ake ce, me ake abin nan? Lawani burtale hanya ne ai, hanya ne. Wato sukan kaman kaga shi makiyayi, in nan abincin nan, in nan damina ya yi, sai ya je kuma wani wuri inda ya zamo akwai abinci, akwai yawa yawa. To shine yake faɗa wa manzo Allah cewa sukan bi inda girgije yake, wato sukan je, ba sa zama guguda. Kaga shi makiyayi ne, ba sa zama guguda, yau suna nan, gobe suna can, yau suna nan, gobe suna can. To shine yake cewa fa abqa ana wa ahli wa wuldi, sai ya zamo kawai da ni da iyali na ne da 'ya'yana muke gida, su barori na sun tafi kiwo. Fa uzinu fa u'azzinu wa uqimu, sai na kira sallah in ta da iqama, wa usalli bihim, sai na yi sallah tare da ni da iyali na da 'ya'yana. A fa jama'atun nahnu, wannan sallan da muka yi sallan jam'i ne ko ba sallan jam'i ba ne? Sai manzo Allah ya ce fa qala na'am, sai ya ce sallan jam'i ne, za ku samu ladan jam'i. Fa qala ya Rasulullah, sai Juhani ya ce ya manzo Allah, fa inna wuldi yatafarraquna fil mashiya fa abqa ana wa ali, ya ce to kuma ƴaƴana wani lokaci su ma sukan bi dabbobi ɗin nan, sai zamo daga ni sai iyali na muka rage. Fa u'azzinu wa uqimu, sai in kira sallah na tada iqama, usalli bihim, sai ne sallah tare da su. A fa jama'atun nahnu, wannan sallan jam'i ne muka yi ko yaya? Fa qala na'am, sai manzo Allah ya ce eh, sallan jam'i ne. Fa qala ya Rasulullah, sai Juhani ya sake ce ya manzo Allah, innal mar'ata tazhabu fi maslahatiha fa abqa ana wahdi fa u'azzinu wa uqimu, afa jama'atun ana? Sai shi kasan shi yasa sahabbai suka ce sun so galiban suna son mutumin ƙauye zo wurin annabi, saboda shi kai tsaye ne. Shi mutumin ƙauye bai san munafunci ba, babu rufa-rufa, kai tsaye kawai zai damuwansa zai faɗa haka. Amma na birni ne, ya sha miyan birni, akwai munafunci da sauransu haka. Amma shi mutumin ƙauye kai tsaye zai abin nan. To ka nan yana ta tambaya ne, tun daga tambaya ɗaya aka je na biyu, aka je na uku, yanzu gashi na an zo na huɗu. Yake tambaya to mata, wato iyalinsa lokaci za su tafi ko su tafi wani bukatansu ko wani anguwa, sai ya zama shi kaɗai ya rage a gida. Sai ya ce fa u'azzinu wa uqimu, sai in kira sallah in tada iqama. A fa jama'atun ana? To ne haka ni ma jam'i ne na yi? Faqala na'am, sai manzo Allah ya ce eh, jam'i ne kai. Almumin wahdahu jama'atu. Mumini, in dai mumini ne shi kaɗai ma jam'i ne, in yi sallah jam'i. Ina fata an gane. Amma nan kaga ba yana nufin kawai ka zauna a gida gashi kana jin ana kiran sallah a masallaci ka zauna a gida ba. Nan kaga ya rage shi kaɗai ne a ƙauye, a daji ko a bayan gari, ya zama ba kowa, sai ya tada sallah. Shi yasa ma a koyarwar mazhaba ta Ahlul Bait, ko kai kaɗai ne za ka yi sallah, ana son ka kira sallah. Ko da kai kaɗai ne a daji, to ka kira sallah sannan kuma ka tada iqama. To zai zamo ka kira sallah ka tada iqama, mala'iku za su yi sahu a bayanka sai ku yi sallah. Zai zamo an yi jam'i kenan. Kaga ma sai ya zamo ka samu wani lada na musamman. To ana son ya zamo an kira sallah an tada iqama. To wannan ruwayan da yana nuna mana mahimmancin sallah a jam'i, ba kamar yadda da yawa wayansu yanzu suna wasa da sallah a jam'i ba. Za ga suna makwabtakan masallaci ko za su ji kiran sallah, amma kuma ba za su je a yi jam'i tare da su ba. Alhali shi wanda ya fita ya yi jam'i, hatta tako da za ka yi daga gidanka ko daga shagonka ko wajen sana'anka, ana rubuta maka lada ne. Ana kankare zunubi, ana rubuta maka lada. Ɗaya kankaran zunubi, ɗaya ɗaukakan ma'ana daraja da sauransu. Amma sai ga mutum ya zauna baya komai, sai shi kaɗai. Wani lokaci ma sai lokacin sallah ya kusan fita zai tashi ya yi ƙoton kurciya, shikenan gib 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 gib, shikenan ya abin. To sallah cikin jam'i na da muhimmanci. Wannan hadisin Juhani to yana nuna muhimmancin yin jam'i, ko da kai da iyalinka ne in ya kama, ko da kai da iyalinka ne da 'ya'yanka da barorinka, to in ya kama sai ku yi sallah. Kaga na nuna ko da shi makiyayi, ina bararo masu kiwo, to kada ka ce ai a daji ne, a ku tsaya ku yi jam'i. Sai ku tsaya ku yi jam'i da duk wanda kuke tare da su, ku tsaya a yi jam'i, a kira sallah, a tada iqama, a yi jam'i. Ko da ko mutum shi kaɗai ne ya kira sallah ya tada iqama, to za a rubuta mashi ladan jam'i ne. A ruwaya ta gaba daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa as-salatu fi jama'atin tafdulu ala kulli salatil fardi bi 24 darajatan, takunu 25 salatan. Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yake cewa sallah a cikin jam'i ya fifici sallar mutum shi kaɗai da daraja 24, wani lokaci ma daraja 25, wato zai samu kamar ladan 25 salatin, kamar ladan sallah 25. Ya yi sallah 25 ne za a baka lada. Wannan hasbin ruwaya, wannan shine wato mafi kankanin takadiri in kai sallah a jam'i, ladan da za a zo a bayar kenan. Shine kowa ba za a baka, in dai kai jam'i to baka tafiya wofo. Na fata an gane. Domin kamar yadda ya zo a ruwaya, wani lokaci in liman ya tada sallah, to mala'ika zai zo sai ya duba zukata, ya duba mutane, sai ya ce wa Allah, ai duka masallatan nan hankulansu na kasuwa, waɗansu na gidaje, ba sallan ne suke yi. To Allah zai ce to albarkacin sun bar gidajensu da iyalinsu da wajen sana'o'insu sun zo ɗaki daga cikin ɗaki na, to na karɓa. Sai a ba wa kowa jarar tun daga kan liman har zuwa mamu, sai a ba su wannan lada daraja 24. Kuma da akwai wanda kuma ya tsaye da sallah ɗin, ya kammala sallah ɗin, to shi darajarsa zai fi. Domin wannan shine ƙanƙanin daraja da ake ba wa mai sallah. Amma haƙiƙanin lada na mai sallah, to wannan ba wanda ya sani sai Allah. Kuma ya dangana ne da irin tsayuwanka da ainihin nutsuwanka da itmi'inani ɗinka da kuma ainihin wato kiyayewan dukkan hakkoki na ita sallah ɗin. Ya zama gwargwadon yadda mutum ya kiyaye, to shine gwargwadon lada da zai samu. Gwargwadon yadda zuciyanka ta zama halartacciya a lokacin da kake sallah, to shine gwargwadon lada da mutum zai samu. Amma mafi kankanin takadiri shine zaka samu daraja 24 an kai sallah a jami'i. Amma an kai sallah kai kaɗai fa, daraja ɗaya ne zaka samu.
In kai kaɗai kai sallah, daraja ɗaya ne za ka samu. Amma in ka je aka yi jam'i da kai, to za ka samu wannan lada 24. Wa anhu alaihi salatu wassalam, daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa: inna ma ju'ila al-jama'atu wal ijtima'u ila salati likai yu'rafu man yusalli mimman la yusalli, wa man yahfazu mawaqita salat mimman yudayyu, walau la zalika lam yumkin ahadan an yashhada ala ahadin bi salah, li'anna man lam yusalli fi jama'atin fala salata lahu bayna al-muslimin, li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala: la salata liman lam yusalli fil masjidi ma'al muslimina illa min illati. Wannan hadisi Imam Jafaru Sadiq yana cewa nan, wato me hikiman sallah a jam'i? Menene hikima na sallah a jam'i? Imam Jafaru sai yake cewa inna ma ju'ila al-jama'a wal ijtima' ila salati likai yu'rafu man yusalli mimman la yusalli. An sanya sallan jam'i ne da haɗuwa a sallah domin a san wane ne mai sallah, waye wanda baya sallah, wane ne mai sallah, waye wanda baya sallah, waye da awon musulunci amma baya sallah, waye kuma wanda yake sallah. Wa man yahfazu mawaqita salat mimman yudayyu. Kuma an sanya sallah a jam'i ne domin a san waye yake muraqabar lokacin sallah, yake kiyaye lokacin sallah, da wanda yake tozarta ita lokacin sallah. Wannan yana ga cikin hikima, a san wa yake sallah, domin shi musulunci ba kawai a baki ba ne kawai ka ce ai kai musulmi ne. Don musulunci ba gado ba ne, musulunci ba jini ba ne, ba riga ne ba. A musulunci imani ne da aiki. To kuma da aikin ne ake tantancewa tsakanin musulmi na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, tsakanin hakikanin musulmi da wanda ba musulmi ba, da aiki ne. In kawai ka ce ai imani a zuciya yake, amma ba ka sallah, ba a ganin ka a jam'i, ba a ganin ka a duk abin da ya shafi ayyuka na addini, to kaga nan ba za a shaide ka da cewa kai ma abocin addini ba ne. To ita sallah an sanya mana sallan jam'i ne, mu haɗu a sallah, domin ta nan za a tantance kowanne. Kai za ka shaidi ɗan uwanka, wane lalle mai kiyaye sallah ne, wane yana sallah, musulmin ƙwarai ne, wane kuma za a ce a'a, yana wasa da sallah. Kaga ta nan za a san wa yake sallah, waye yake kiyaye lokacin sallah, wa yake tozarta sallah. Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yake ce walau la zalika, da ba dan sallah a jam'i ba, lam yumkin ahadan an yashhada ala ahadin bi salah, to da ba zai yi wani ya shaidi wani da gyaruwa ba, ba za ka ce wannan mutum kirki ba. Amma sallah da zaka ga shi yasa farkon ruwaya mun ce man salla khamsa fi jama'atin fa zannu bihi khairan. Ta nan ne zaka ce a wannan mutumin kirki ne, tunda yana kiyaye sallah, ai kullum da shi muke sallah, za a gan shi ma a tsawon gaba. Da zarar ladan ya kira sallah, wani ma zaka ji an ce ai ma yana riga ma ladan zuwa masallaci, saboda yana muraƙabar lokacin sallah, yana kiyaye lokacin sallah. To an sanya mana sallah a jam'i ne saboda shaida, mu shaidi junanmu. To da kaga wanda baya sallah a jam'i, ba za ka masa kyakkyawan shaida cewa wannan mutumin kirki ba ne. Duk mutum da baya sallah a jam'i, za ka ce mutumin kirki ba ne, kowane ne shi. Bayan da za in dai ba don illa ba. Li'anna man lam yusalli fi jama'atin, domin duk wanda baya sallah a cikin jam'i, fala salata lahu, to bai da sallah tsakanin musulmi. Li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la salata liman lam yusalli fil masjid, babu sallah ga wanda bai yi sallah a masallaci ba tare da musulmi, sai dai dan wani illa. Idan da wani lalura yasa baka iya zuwa jam'i ba, to shikenan. Amma kana makwabtakan masallaci, to ya kamata ya zamo da kai ake sallah, ba ka zauna a gida ba. A fata an gane. Da kai ka tashi da kai da 'ya'yanka a je masallaci, lokacin sallah yayi koya musu su tashi a yi alwala, ka yi alwala, sannan ku wuce gaba, ainihin ka sa su a gaba ku je masallaci a yi jam'i. Wannan kaga tarbiyya ne, yana ga cin hakoki na 'ya'ya akan su iyaye. Ba kawai kai ka tashi da asuba ka je masallaci, sai ka dawo ne gari ma kusan wayewa ka ce ina suwa ne, baka tashi su. Ya kamata lokacin da ka tashi sai ka tashe su. Ba ina nufin in ka tashi tsakiyar dare za ka yi tahajjud su ma ka tashe su ba, sai ka ba su tarbiyya daidai gwar. In za su iya tashi a lokacin babu laifi, za ka iya, in ba za su iya tashi a lokacin ba, gab lokacin kafin alfi, kafin sallan jami'i sai ka tashe su, ka koya musu nafila, su dan yi nafila ko da raka'a biyu ne, su koyi shafa'i da wutiri da raka'atal fajr, duka koya musu wannan su sani. In lokacin jam'i yayi an sai a je masallaci a yi sallah, amma ba a yi sallah a gida ba, in dai ba wanda lura ba. A wani ruwaya daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa awwalu jama'atin kanat, farkon jam'i da ta kasance shine anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa amirul mu'minin Ali bin Abi Talib ma'ahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah tare da Sayyidina Ali, amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Iz marra Abu Talib, sai ga Abu Talib baffan Annabi ya wuce. Shi Abu Talib yayan mahaifin manzon Allah ne. Sai ya wuce wa bihi wa Jafar ma'ahu, yana tare da Jafar. Jafar kuma ɗan uwan Sayyidina Ali ne. Faqala, sai Abu Talib ya ce, ya bunayya salli janaha ibni ammika, ya bunayya ka je kai ma ka yi sallah a gefen ɗan uwanka, ɗan amminka, wato kashi, wato su yi sahu. Nan Abu Talib yake faɗa wa ɗansa Jafar ya je shi ma ya yi sahu a ɗaya gefe. Idan mutum zai yi sallah shi kaɗai da shi da wani, ya ake tsayuwa? Na? Idan kana sallah kai da wani, ta ina ya kamata ya tsaya? Yawwa, damanka. To kaga shi Abu Talib ya ga manzon Allah da Sayyidina Ali suna sallah, shi ya tsaya a damansa haka. Sai ya ce wa Jafar, kai kuma je ka ɗaya har ɗaya ɓangaren, su yi sahu a bayan manzon Allah. To shine yake cewa wannan shine farkon jam'i da aka yi a musulunci, jam'in da ya kasance ɗan Ahlul Bait, zuriyar manzon Allah, da manzon Allah da Sayyidina Ali da shi Jafar, sai kuma wanda suka yi da akwai wanda suka yi da Sayyidatina Al-Khadija. Falamma ahassahu Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya ji cewa gashi nan, taqaddamahuma, sai ya wuce gaban su. Da kaga shi Sayyidina Ali yana kusan a tare da manzon Allah ne. To lokacin da shi kuma Jafar ya zo baya, sai shi manzon Allah sai ya wuce gaban su. Dama abin da ake so kenan, liman yana gaba. Wansarafa Abu Talib masrur, sai Abu Talib ya tafi ya juya yana mai murna da farin ciki, ga 'ya'yansa guda biyu suna sallah a bayan shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan kaga duk yana kore masu cewa Abu Talib ba musulmi ba ne, su ba 'yan gida ba ne, sun yi karambani ne. Kaga nan su 'yan gidan manzon Allah ne, 'ya'yan gida ne suke bayanin yadda Abu Talib yake. In baya sallah zai sa dan uwansa ya sallah? Shi ba mumini ba ne. Nan ba sallan farilla ba ne, na fata an gane. Tun ana Makka ne, sallah ne na nafila da manzo Allah yakan fito Ka'aba yayi sallah. To lokaci sukan fito tare da matansa ma, Sayyidatuna Khadija da shi Abu Talib, su yi sallah a Ka'aba ana kallon su haka. Ba sallah ne na farilla ba. To kaga duk wanda zai ce maka Abu Talib ai ba musulmi ba ne, to wannan sai mu ce masa shi ba dan gida ba ne. Yawwa, ya je ya sami 'yan gida, domin 'yan gida su suka san me yake faruwa a gidansu. Yawwa. Fakanat awwala jama'atin jumi'at zalika al-yawm, to ita ce farkon jam'i da aka yi a wannan rana. Wannan kaga yana nuna mana muhimmancin ita sallah a jam'i da kuma hikima na ita sallah ɗin. Da haka ana son ya zamo cewa mutum ya yi ƙoƙari wajen lura da kiyayewan ita sallah ɗin. A wani ruwaya daga Imam Rida alaihi salatu wassalam yana cewa inna ma ju'ilatul jama'atu li'alla yakuna al-ikhlasu wat-tauhid wal-islam wal-ibadatu lillahi illa zahiran makshufan mashhuran, li'anna fi izharihi hujjatan ala ahli ash-sharq wal-gharb lillahi wahdahu, وليكون المنافق والمستخف مؤديا لما أقر به يظهر الإسلام والمراقبة Wa liyakuna shahadatu nasi bil islami ba'dihim li ba'din ja'izatan mumkina ma'a ma fihi min al musa'adati ala al birri wat taqwa wa zajr an kasir min ma'asi Allah azza wa jalla. Wannan ruwaya ta Imam Rida alaihi salatu wassalam ta ma tana bayanin hikima na shar'anta mana yin sallah a jam'i. Menene hikiman yin sallah a jam'i? Can baya mun ce hikiman yin sallah a jam'i daga ciki shine cewa mu shaidi junanmu. Duk wanda kaga yana sallah a jam'i, to kai masa kyakkyawan zato na alkhairi, ma'ana ka zace shi mutumin kirki ne. Kaga duk wanda baya sallah a jam'i, to wannan ba za ka yi masa kyakkyawan zato ba, za ka ce masa mutumin kirki ba ne. Sai kawai kai gum da bakin. In an zo ana maganar mutanen kirki, ba ka ce wani ma mutumin kirki ba ne, saboda bai cika quality ko sharuɗa na zamowa mutanen kirki ba. Sannan kuma har ila yau yin sallah a jam'i yana nuna ainihin wato gyaruwan mutum, islahi na shi mutum. To a wannan Imam Rida yana cewa an sanya sallan jam'i ne, sallan jama'a, domin kawai kada ya zamo ikhlasi da tauhidi da musulunci da ibada ga Allah ya face don ya zama a zahirance. Ka san wa'yansu yanzu ka musu magana su ce ai imani a zuciya yake, ka ce musu ku ji tsoron Allah, su ce ai tsoron Allah a zuciya yake. Na'am, tsoron Allah a zuciya yake, amma bai fito waje, bai zama tsoron Allah. Dole tsoron Allah ka ya zamo ya fito waje a gani a gaɓoɓinka, domin duk abin da ya shiga zuciya in ya tabbata yana naso. Ka taɓa ganin ƙosai a takarda ba a ga maiƙo a bayan takardan ba? In wani ya riƙo wani abu a takarda sai ka ga ba maiƙo, sai ka ce me wannan? Ya ka ce ƙosai ne. Yaushe aka sa ƙosan nan? Cikin ɗazu, amma ba maiƙo, za ka ce wannan ba ƙosai ba. Saboda me yasa? Saboda in dai takarda ne dole man ƙosan nan yayi naso koya ko. To haka imani yake, ba yadda za yi ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A ce wannan imanin naka bai yana so a gaɓoɓinka ba. Saboda ka duk wanda ya ce aka ce masa wai imani a zuciya yake, eh, muhallin imani a zuciya yake, amma yana bazuwa, baya zama a zuciya, baya ɓoyewa a zuciya. Imaninka dole a gani a magananka, dole a ga imani a hannunka, a ga imani a ƙafanka, a ga imani a idanka, a ga imani a kunnenka, a ga imani a dukkan gaɓoɓinka. Shi yasa ma ya zo cewa ai shi musulunci ikirari ne da zuci, da furuci da baki, da kuma aiki da gaɓoɓi. Wannan su ne ɗabaka uku. Farko, zuciyanka ta yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na biyu kuma ka yi ikirari, kowa ya san kai musulmi ne. Na uku shine kuma a ga aikin musulunci tare da kai. Daga cikin abin da yake bayyanar da cewa kai musulmi ne ko musulmi ma na ƙwarai shine a ga kana sallah a jami'i. Amma kawai baka sallah a jami'i, ba a ganin ka kana sallah, ba a ganin ka kana azumi, ka ce imani a zuciya yake, to wannan kana ruɗin kanka ne. Imani bai taɓa ɓoyewa a zuciya ba, imani ba a ɓoye shi. Komai nitso da imani ya nitse a cikin zuciya, to za ka gan shi ya bayyana, ya yi zuhuri a gaɓoɓi. To shine Imam Rida yake cewa Allah ya sanya jam'i ne, an shar'anta mana yin sallah a jam'i domin kada mutane su ce ai ikhlasi a zuciya yake, tauhidi ma a zuciya yake, musulunci ma kawai a zuciya yake, ibada ma a zuciya yake. A Allah ya ce illa zahiran, Allah ya sanya ne domin a bayyanar da shi makshufan, a kwaye, mashhurin kuma ya shahara, kowa ya san kai musulmi ne. In lokacin sallah ya za a ganka kana gaggawa zuwa masallaci, lokacin azumi ya za a ganka, lokacin zakka ne kana da halin zakka za a ga kana fitar da zakka. Duk wani abin da musulunci ya yi umarni za a ganka kana yi, ba wai ka ɓoye ka ce ai wannan ba. Li'anna fi izhari hujjatan ala ahli shirk wal gharb lillahi wahdahu, domin cikin bayyanar da wayannan abubuwa tun daga ainihin sallah da sauransu, to hujja ne akan mutanen gabas da yamma ga Allah madaukakin sarki. Allah ya yanke hujja.
Shi yasa duk mutumin da kuka ga yana ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to Allahumma salli ala Muhammad, to ba ku ce mashi shi ba musulmi ba ne, ba ku kafirta shi. Balantana kuma ka gan shi yana sallah ka kafirta shi, wannan kai babban laifi, babban laifi ne na kaba'ira. Saboda yin sallah da mutum zai yi a cikin jam'i, a gan shi yana sallah khamsu salawat a cikin jam'i, to hujja ne akan duka wanda suke mashriq da maghrib cewa wannan musulmi ne, yana da hurumi. Shi yasa ma wani ruwaya wanda Buhari ya kawo cewa man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala zabihatina fa huwa muslim, aw kama qala, cewa duk wanda ya salla irin sallan, ya fuskanci alƙibla ɗin, ya ci yankan mu, ya ibada irin ibadan, to wannan musulmi ne, yana da haƙƙi akan kamar yadda kai ma kake da haƙƙi a kansa. To Allah ta'ala ya sanya jam'i ne domin ya zama hujja ala ahli al-mashriq wal maghrib, wal yakuna al-munafiq wal mustaqifu mu'addan lima aqarra bihi. Domin kuma an sanya sallah a jam'i ne domin hatta munafiki dole ya zamo cewa ya bayyanar. Wal munafiq wal mustaqif, munafiki da mai wasa da sallah za su zamo dole za su dinga fitowa mu'addiyan, suna bayyana, suna bayar da lima aqarra bihi, abin da suka ainihin ikirari da shi. Yuzhirul islam wal muraqaba, za su dinga bayyanar da musulunci da ko muraqaba na musulunci. Wa yakuna shahadatun nas bil islam, kuma zai zamo shaidan mutane zai ginu ne akan bi ba'dina li ba'd, shaidan mutane akan shashi, to zai zamo ja'iza ne mumkina akan abin da ya bayyana. Shi yasa idan ka ga har ma a nassi cewa wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, mujarradin ma mutum ya ce maka assalamu alaikum, baka sani ba, aka ce ai wannan mushriki ne ko kafiri. In kai haka ka saba, sai a waye gari kai ka zamo ainihin ka fuskanci laifi. To sallah a jami'i hujja ne akan mutanen gabas da yamma, wato duk mutane da suke bayan ƙasa. Sannan kuma za ka shaidi mutum cewa eh, wannan musulmi ne, domin tare da shi muke sallah, ko da ko baka san shi ba. Sannan kuma yin sallah a jam'i yana taimakawa ma'a ma fi min al-musa'adati alal birri wat taqwa, yana taimakawa wajen nagarta, mutum ya zamo nagartacce ko mai tsoron Allah, mai takawa, ya zamo nagartacce ko mai tsoron Allah. Wa zajr an kasir min al-ma'asi Allah azza wa jalla, kuma sallah a jam'i yakan hana mutum yawan sabon Allah azza wa jalla. Mun kawo kissan wani matashi daga cikin magabata da ya ga wata mata wanda sai ya nemi ya yi abin nan da ita. Ita ce masa to za ta yarda, amma da sharaɗin ya je wancan masallacin ya yi sallah kwana 40 ba fashi. In yi sallah kwana 40, ran na 40 ɗin kada ya wuce ko ina ya zo, za ta biya masa bukatansa. To an ce shi kenan. Sai ya ce ya yarda, yana ganin abu mai sauƙi ne, shi kenan. To wannan matashin an waye gari ma har sai ya riga ladan zuwa masallaci. Shi ko bai san cewa ladanin masallacin shi mijinta ne ba. Daman ta faɗa mishi, ya zo sai ya gan shi kenan, sai a ci gaba da sallah. Ana nan kwana 1, kwana 5, kwana 10, kwana 20, ba sai sallah ta soma tasiri ba. Na 30, 35, 39, kwana 40, har ma an wuce kwana 40, ya ma manta, ya narke, ya zama sufi. Sai suka haɗu, ya ganta, ya ce yaya batun? Ya ce subhanallah, subhanallah, sai ya gudu. Saboda me? Sallah, inna salata tanha anil fasha wal munkar, ita sallah tana hana alfasha da munkari. To shine wannan Imam Rida yake ce mana ita sallah a jam'i tana taimakawa wajen mutum ya zamo nagartacce, nagartaccen bawa. Laysal birra an tuwallu wujuhakum Ba biyayya ba ne kawai fuskantar gabas da yamma, walakin albirra man amana billahi har zuwa. To sallah a jam'i na taimaka maka zamo nagartacce ko mai takawan Allah. Sannan kuma sallah a jam'i tana taimakawa mutum wajen nisanta mafi yawan saɓan Allah azza wa jalla. Za ka ga nan na nuna mana ainihin muhimmancin yin sallah a jam'i da kuma hikima na sallah a jam'i da kuma fa'ida da sallan jam'i ke ba wa mutum wanda suke sallah. Wanda yake sallah a jam'i za ga zai sa mishi sallan jam'i za ta ƙara mishi tsoron Allah, za ta ƙara mishi nutsuwa da nagarta, kuma zai rinka nisantan saɓon Allah. Sayyidina Luqman a cikin wasiya da ya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana mishi wa'azi. Daga cikin abin da yake cewa salli fi jama'ati walau ala ra'asi zujjin. Yace ya bunayya, ya kai ɗana, kai sallah a jam'i ko da akan tsinin mashi ne zai kama ku yi jam'i akan tsinin mashi, to kai sallah a jam'i. Kaga wannan mubalaga ne na girma da mahimmancin sallan jam'i. Wato komai tsanani to yi ƙoƙari ku yi sallah a jam'i. In ana tafiya ne kada ku wannan ya ware ya yi sallan shi, a'a, ku tsaya ku yi sallah, ku haɗu ku yi sallan jam'i. Ladan da za ku samu ya fi wanda zai yi sallah shi kaɗai. To kaga nan sayyidina Luqman ne yake cewa, yake wa ɗansa wa'azi cewa salli fi jama'atin walau ala ra'si zujjin, kai sallah a cikin jam'i ko da akan tsinin mashi ne, ko da akan tsinin mashi. To wannan na da muhimmanci. Abu na gaba shine abin da yake lizimta wanda ya kamata a kiyaye liman wanda yake sallan jam'i. A matsayinka na limami, to ya kamata ka kiyaye wannan abubuwa da ya zo a cikin wannan ruwaya. Imam Aliyu karamallahu wajahu fi wasiyatihi li Muhammad bin Abi Bakar hina wallahu Misra. Sayyidina Aliyu Amirul Muminin a cikin wasiya da ya wa Muhammad bin Abi Bakar, shi Muhammad bin Abi Bakar ɗan Abubakar ne, ƙani ne ga Abdurrahman bin Abi Bakar, ɗan uwa ne ga Abdullahi wanda ake cewa ake laƙabi da ainihin matar manzo Allah Ummu Mu'minin Aisha, Ummu Abdullahi. To ba wai tana da ɗa Abdullahi ba ne, ina fata an gane. To lokacin halifanci na Amirul Muminin ya naɗa gwamnoni. To shi Muhammad bin Abubakar shine gwamnan Sayyidina Aliyu da ya tura Misra. To duk wani mas'ul, wani mas'uliya da ya ba mu wani, to yakan rubuta mashi wasiya da guideline da sharuɗoɗi abin da ya kamata ya kiyaye a matsayinsa na wannan. To daga cikin abin da ya rubuta masa ya ce wanzur ila salatika kaifa hiya, kai dubi zuwa ga sallanka, ya sallanka take. Fa innaka imamu liqaumika, domin kai liman ne ga mutanenka. Yanbaghi laka, ya kamata an tutimmuha, ka cika sallanka, wa tukhaffifuha, kuma ka sauƙaƙe ta. Falaysa min imamin yusalli bi qaumin, domin babu wani liman da zai salla wa mutane ya kunu fi salatihim nuqsan, da zai kasance akwai wani tawaya a sallansu, illa kana alaihi, face zai zamo zunubin yana kan liman. La yanqusu min salatihim shay'un, ba za a tauye komai na sallansu ba, zai zamo shi liman ne. Wa tammimha, dan haka ka cika sallanka, wa tahfaz fiha, kuma ka kiyaye sallanka. Yakun laka mislu ujuri, sai zamo kana da kwatankwacin ladansu. Wala yanqusu zalika min ajrihim shay'an, ba za a tauye komai daga ladansu ba, za ka samu cikakken ladanka, su ma su samu cikakken ladansu. Kaga nan ana son liman ya zama na farko ya duba sallan shi, kuma ka duba wanda kake sallah da tare da su. Idan masallacinka tsofaffi ne wanda shekaru ya nusa, ciwon baya ne, ciwon kafa ne da sauransu, to kada ka je kana jan dogayen surori. Na fata an gane, kada ka je kana jan dogayen surori. La'alla ma masallacinka akwai 'yan kasuwa wanda sukan je kasuwa su yi sammako.
To nan ma kada ka je ka ja dogayen surori ka fitinatar da mutane. Don wani in ya san cewa wannan masallaci ana jan dogayen surori, sai ko da makwabcin masallacin ne, sai ga ka haramta mishi yin sallah jami'i, dan zai ga zaka wahalar da shi. Wani kuma ba shi lafiya ne ma, wani ba zai iya dogon tsayuwa ba saboda ciwon kafa ko ciwon baya ko abin da ya kama da haka. To kaga sai ka yi la'akari da wannan. Abin da yake muhimmi shine ka sauƙaƙe sallah ɗinka, sannan kuma ka yi ta cikakkiya. Shi yasa ake so liman a jam'i ya karanta ƙananan surori. Ina fata an gane. Illa sallar asuba ne da sallar isha da sallar azhar aka rawaito babu laifi kaɗan karanta 'yan surori masu dogo, amma mafi yawan za ka ga malamai sun tafi a karanta ƙananan surori. Shi yasa an ka je waɗansu ƙasashe na musulmi, to za ga manyan malamai suna sallah, za ga inna anzalnahu ne da qul huwa, saboda kada ka tsananta. An kana sallah kai kaɗai, to ka sauke Qur'ani ma a tsaye. Na fata an gane. Matuƙar sallan lokacin sallan ba zai fita ba. Za ka iya sallah ka sauke Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi, shikenan. A sallar nafila ma ana so ka tsawaita ne sallan dare da kake, wannan babu laifi. Amma sallan jam'i to sai ka kiyaye. Idan ya zama baka kiyaye ba, har ya zama an samu nukusani a sallan mamu, to kai ne fa za ka ɗauki zunubi, kai ne ma. Da haka ka cika sallanka kuma ka kiyaye, to sai ya zamo ka samu cikakken lada kamar yadda ainihin su mamu ma za su samu cikakken lada. A wani ruwa daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yana cewa la yanzurullah ila abdin la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi. Allah baya kallon bawan da baya daidaita bayansa a lokacin da yake ruku da sujjada. Idan ka yi sallah, ruku'unka baka daidaita a ciki ba, sujjadanka baka daidaita ba, to ba ruwan Allah da sallanka. Yake to inna rajula la yusalli 60 sana, lalle mutum zai yi sallah shekara 60, wa ma taqbal lahu salatan, amma ba a karɓi sallah ɗaya ba. La'alla yutumu ruku, la'alla zai zama yana cika ruku, wala yutumu sujud, amma ba ya cika sujjada. Wa yutumu sujud wala yutumu ruku, la'alla kuma ya cika sujjada amma ba ya cika ruku. Sai zama rashin cika ainihin sujjadanka ko ruku'unka, sai zama Allah ba zai karɓi sallanka. To da ka aku shi yasa tuntuni tun wannan farkon ba su da muke cewa mu yi ƙoƙari mu koyi sallah. Domin manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Kada ka yi sallah kamar ra'aytana, kamar yadda kaga mutane suke sallah. A'a, ka je ka koyi sallah, ya annabi yayi sallah, ya annabi ya koyar da sallah. Kuma sallah ita ce azamul ibadat. Sallah kana gaba ga Allah ne, kana ganawa ne da Allah. A lokacin da ake so duka tattaro hankalinka da nutsuwanka da tunaninka ya zamo kana gaba ga Ubangijin halitta gaba da. To da ka tsaya ka daidaita a tsayuwanka, ka yi kabbara, ka san abin da ka faɗa na Allahu Akbar, ka buɗe sallanka, ka yi bismillah, ka karanta Fatiha, ka san me kake faɗi, ka karanta sura, ka tafi zuwa ga ruku, ka daidaita a ruku'un nan. Mun kwatanta sallah ko can ba mun yau, ka daidaita a ruku'u. Ruku'unka ana son na farko in kana sallah duk gaɓoɓinka na jikinka, tun daga abin da ya shafi fuskanka da cikinka da ƙirjinka da hannuwanka da ƙafafuwanka, ya zama suna fuskantar gabas ne, alƙibla. Kada ya zamo ka yi sallah ƙafafuwanka haka. Ka san wani sun an je wai Daidaita Sahu sai ga an tattale kafanta ya haka. Ana son ƙafafuwanka, wannan babban ɗan yatsan nan, babban ɗan yatsa na ƙafanka ya zama suna kallon gabas ne, alƙibla. Haka ma ƙirjinka da fuskanka ya zama suna kallon abin nan.
Sannan ka tafi ruku'u, ka miƙe bayanka ta yanda yake inda za a sa ƙwarya ko wani abu a bayanka ba zai faɗi ba. Amma in kai haka ko in kai ka ɗaga kanka ko ka sunkuyar da kanka kana kallon osinka, kaga nan baka yi ruku'u cikakke ba. Dole ya zamo ka yi level ne, bayanka ya zamo ya yi level, ya daidaita. Shine yasa in la yanzuru Allah ila abdin la yuqimu sulbahu baina ruku'i wa sujudi. Allah baya kallon bawa da baya daidaita bayansa a ruku'u ko sujada. Mun karanta hadisin Hammad ko, inda Imam Jafaru Sadiq ya yi mishi bayani. Mutum ɗayan ku zai shekara 60 zuwa 70 amma bai iya sallah ma. Akwai hadisin manzo wannan ma kaga ana magana, inna rajula la yusalli 60 sana. Mutum zai sallah tsawon shekara 60, amma a shekara 60 nan sallah ɗaya Allah bai karɓa ba. Saboda da Allah yana cika ruku'u amma baya cika sujada, da Allah yana cika sujada amma baya cika ruku'u, sai zamo rashin cika wannan. To shikenan. Kuma akwai abin da mutane da yawa ba sani ba, ita sallah tana da rukunai. Idan aka rasa rukuni ɗaya babu sallah. Idan aka rasa rukuni ɗaya babu sallah. To don haka wajibi ne a lokacin da ka kai shekarun takalifi, to ka je kamar yadda mai kitab Ahdari yake cewa, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. To bayan inganta imaninka, to sai kuma ka koyi sallah. To balantana kuma a ce ka kai shekara 40, 30, ai 30, 40, ka kai shekara 50, 60, a ce kuma baka iya sallah ba. To wannan zai zamo musiba ce, musibatul al-kubra, Allah ya tsare mu. Da haka sallah ana son ya zamo cewa mutum ya cika ruku'unsa da sujadansa, kada ku a yi gib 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 kamar ƙotin kurciya. A cikin wani ruwaya daga Amirul Muminin, shi ma ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnansa ko zuwa ga Ashtar, yake cewa iza qumta fi salatika linnas, idan ka tsaya a sallanka ga mutane, fala takununa munaffiran wala mudayyan, kada ka zo mai kora mutane kuma kada ka zo mai tozartawa. Fa inna fi nasi man bihi illatun, domin a cikin mutane akwai wanda yake da illa, yana ba shi lafiya, wala hajatun, ko kuma wanda yake da wata bukatansa. Wa qad sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi hina wajjahani ila al-Yaman. Shi sai na yake cewa hakika ni na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya tura ni na je Yaman. Sai na ce, kaifa usalli bihim ya Rasulullah, ya zan yi sallah da mutanen Yaman? Nan Sayyidina Ali ne, kowa ya san shi wajen ibada. Banda manzan Allah cikin al'umman nan ba wanda ya kai Sayyidina Ali ibada.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد.
Mun karanta hadisin da manzan Allah ya sa manya, ya sa wani, me yake da suna? Raƙumi. Ana cewa bijimin raƙumi ko mene? Bijimin raƙumi yake cewa ko amalan raƙumi. Amalan raƙumi ya sa, ya ce wanda zai yi sallah raka'a biyu bai tuna komai ba a sallan shi, ga wannan raƙumi. Eh? Ga wannan raƙumi. Duk sahabbai ba wanda ya iya wannan sallan sai Sayyidina Ali. Shine wanda manzo Allah ya ce saran da ya yi a Khandak ta'dil ibadati saqalain. To yake cewa lokacin da manzo Allah ya tura shi Yaman, sai ya ce, ya Rasulullah, ya zan yi sallah da mutane? Faqala, ya ce, salli bihim ka salati ad'afihim wa kun bil mu'minina rahiman. Ya ce ka yi sallah da mutane da irin sallah mafi rauninsu. Wato ka yi sallah ka duba a cikin mutane akwai fa raunana. Shi yasa wani lokaci ma ya zo a ruwaya, in manzo Allah yana sallah sai ya ji kukan jariri ko yaro yana kuka, sai ya takaita, sai ya yi sallah ɗin gajeruwa, ba zai tsawaita. To amma mu nan sai ka ga waɗansu sun abin nan saboda daɗin lasfika, sai ga mutum ya abin nan, an janyo dogayen surori. Wani lokaci ma sai ya shiga can can Bakara ne, ya yanko abin nan. To sallan farilla ba a karanta ayoyi, sura cikakke ake karantawa. Wannan shine koyarwa na Ahlul Bait. Ba a karanta ayoyi wani ɓangaren sura, sura cikakkiya ne ake so a karanta. Ka yi bismillah ka karanta. Sallar nafila ne ake karanta ayoyi. To da ka shiga kawai Bakara ka yanko inda ya maka daɗi ko ka haddace, ka yi sallah a farilla a mazhaba ta Ahlul Bait, to wannan akwai mishkila. Da haka manzo Allah ya ce masa ka yi sallah irin raunana, wato ka duba raunanan cikinsu, to sai ka yi ƙoƙari ka yi sallah, ka zamo mai tausayi ga mumini. Kaga can ya ce kada ka zama mai kore mutane, domin ka tsawaita sallah shikenan. Ba manta ba sallan farilla muke ba a shekarun baya, ya kai shekaru zai yi 30 ko a masallaci ladan haka an tashi cikin dare ana sallah. Kullum dama in ya zo ya ga muna sallan mu da sai ya kira sallansa sai ya zauna abinsa haka. To wata rana dai sai abin ya ba shi sha'awa, sai ya zo fa ya shiga jam'i. Lokacin muna jam'in nafila ne haka, ana tahajjud da daddare haka. Yana daga cikin tarbiyya da aka yi mana farko haka, wanda yanzu matasa mu ba sa iya wannan. Sai ya zamo ladan fa sai ya shiga sahu, aka karanta Bakara, daga Bakara aka karanta Ali Imrana, sai Nisa'i. Wannan ya daidai daure dai yana ta caccanza kafa. To fa da aka je aka yi ruku'u, nan ma ya daure. To aka je yawa zuwa sujjada, to nan fa ladan fa ai sai abin da shi ya ɗauka wai an mutu ne. Ya ɗago kai daga ruku'un sai ya ga dai shi dai ba mutuwa aka yi ba. Sai ya tashi sai ya koma ya je ya zauna abin sai ya ce kai wannan sallar. Bai iya bin sallah. To kai in sallan farilla ne an fi tunatar da shi, amma sallar nafila shi kenan. Na fata an gane. To wannan na fafaɗi a da ne, yanzu nafila ba a yin ta jam'i ta ma. Nafila kai kaɗai ne, in kai kaɗai ne sai ka ji an Ƙur'ani ma za ka sauke a wutiri, fallahi alhamdu, masha Allah, babu laifi. Ina fata an gane. Amma kana sallah da mutane, to kai la'akari akwai wanda ba su lafiya, akwai masu lalura daban-daban. Min kitabi ila umara bilad, daga cikin wasiƙa da Sayyidina Ali ya rubuta wa gwamnonin garuruka a zamaninsa, ya ce sallu bihim salata ad'afihim, ku yi sallah da mutane sallah irin mafi raunin cikinsu. Wala takunu fattanina, kada ku zamo masu fitinatarwa. Domin kuka sanya mutum ya kyamaci sallan jam'i, to kada ka ɗauka abin a kan shi ne, kai ma zai shafa, kai jagora, kai da kake limanci. Imam Jafar sai yake cewa yujzika iza kunta wahadaka salasu takbirat, in kai kaɗai ne to ya wadatar da kai kai kabbara uku. Wa iza kunta imaman ajza'aka takbiratan wahida, in kai liman ne to kabbara ɗaya ya wadatar. La'anna ma'aka za hajatin wa da'ifun wa kabir, domin tare da kai a jam'i ɗin nan akwai wanda yake mabukaci ne, la'alla zai yana sauri ya je kasuwa ko ya je wani bukatansa. Wa da'if, akwai mai rauni wanda ba shi lafiya, wal kabir, akwai tsoho wanda ba zai iya wannan tsayuwan ba. Sai hadisi na ƙarshe, al'aura bil imamati lis salati, wane ne mafi cancanta da limanci a sallah? Imam Jafaru Sadiq salatu alaihi yake cewa lamma su'ila amman ahaqqu an ya umma, lokacin da aka tambaya waye ya fi cancanta ya limanci, sai Imam Jafaru Sadiq ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ya taqaddamu alqawmu aqra'uhum lil Qur'an, mafi sanin su Qur'ani to ya zamo shi ya gabaci mutane. Fa in kanu fi qira'atin sawa, in sun zamo sun yi daidai a Alqur'ani, fa aqdamuhum hijratan, to wanda yake ya gabace su a hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa, to in ya zamo dukan sun hijira lokaci guda ne, fa akbaruhum sinna, to wanda ya fi su shekaru. Fa in kanu fi sinni sawa'an, in kuma a shekarun su ɗaya, fal ya ummuhum a'lamuhum bis sunna, to mafi sanin su da sunna, wa afqahum fid din, mafi fahimtar su addini, sai ya musulmanci. Wa la taqaddamanna ahadukum rajulun fi manzili, kada wani ya wuce gaba a gidan mutum. Ka zo bako, an zo za a yi sallah, kawai sai ka wuce gaba ka masa limanci. A rabbul manzil ahaqqu, shi ubangijin gida, wato mai gida shine mafi cancanta, sai dai in mai gida ya ce a bismillah mana. A fata an gane. Saboda ka in ka je gari ko ka je bakunta wani wuri, to kada kawai ka wuce ko ka zo masallaci kawai shi kenan ya ka wuce wa mutane gaba, a'a, sai in an baka izini masu wurin. Wala sahibar sultan fi sultani, haka kuma Mai mulki ba zai je ainihin a cikin mulkinsa shikenan wani ya zo ya wuce shi ba. Domin a ƙa'idar musulunci shi jagora shine limami, ba kamar yadda yanzu aka samu da kaga sarakuna wanda suka gaji shi Usman ɗan duk malamai ne, malamai ne faƙihai sosai. Da haka su ne limamai kuma su ne sarakuna, su ne duk komai da komai. Yanzu ne aka samu ainihin fakalafa min ba'adin khalfun, aka samu ainihin canji wanda za ga yanzu magadansu wani ko izo ɗaya bai yi ba, amma an naɗa shi shine sarki da sauransu. To wannan wanda ya fi cancanta limanci to shine wannan. Insha Allah wannan shine ƙarshen bayani ko ruwayoyin da suka zo akan abin da ya shafi sallar jam'i. A dunkule dai wannan ruwayoyi suna nuna mana mahimmancin sallah a jam'i da kuma hikima da ya sa aka shar'anta mana yin sallah a jam'i. Saboda kada ka ce ai imani a zuciya yake, ko ka ce tsoron Allah a zuciya yake. A tsoron Allah a zuciya yake, amma yana bayyana. Dole ko mutane su ga bayyanansa a gaɓoɓinka, a magananka da gaɓoɓinka da duk wasu abubuwa. Insha Allah nan gaba za mu karanta sallan dare ne insha Allah. Wa sallu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Sai wani illa.
Sai mene? Sai illa. Rashin lafiya kenan.
Illar da mutum zai samu.
Ba zai jam'i ba, shine kaman ko rashin lafiya ko wani lalura wanda zai zamo cewa ba zai ka fito ba. Mu ɗauki misali kaman ka ci tafannuwa, ba a son ka ci tafannuwa, kana warin tafannuwa ka je cikin masallaci. Wannan ya zo a ruwaya. To kaga inda wani abu koko yawa, kaman yanzu misali wa'ansu sai ya zamo suna da ciwo a kafansu ko a jikinsu, da Allah ciwon nan ma yana wari, amma sai ga sai su matsa sai su je masallaci, tunda yake za su takura ma wanda yake sallah. Ko kuma ka ga mutum ba zai iya zama a sahun sallah ya daidaita ba, amma sai ya nace sai ya tsaya a sahun gaba. Ya kamata in kana da lalura ba lalle ba ne ka zauna a sahun gaba, sai ka bar masu lafiya a sahun gaba, alabashi kai ka ja gefe. To amma mu saboda rashin fahimta sai ga mutum yana da wani lalura ko rashin lafiya ne ko wanda wani lalura daga cikin lalurori wanda wani ma in ka zo masallacin zaka sanya mutane su shiga cikin kunci. So da Allah ko ciwon ka na wari ko ka sa safa tana wari ko makamantansu haka, duk kaga in ka shigo ka cutar da mutane zai zamo akwai laifi a wannan wurin. Da haka wani illa da zai sa da zai hana ka zuwa masallaci to bai kamata ya zamo cewa sai ka yi sallanka a gida, wannan babu laifi. Allah ya ga zuciya, ko rashin lafiya ne ko kuma wani abin da ya kama da haka. Amma ba kawai lafiyanka kalau kana zaune ana sallah mutum ya ƙi zuwa ya yi jam'i ba, to shikenan. Sai dai inda dama ana kyamanka, to wannan kaga wani abu ne daban. Ina fata an gane. Wa alaikum assalam. Na.
Yadda ka faɗi wannan magana ta ƙarshe cewar in ana kyaman ka, malam, muna da maƙota irin waɗannan malaman, to amma malam sun san inda mutum muke nufa. To amma kullum ƙoƙarin su shine za su suna tashi su kawo wasu maganganu wanda za su musguna maka, alhali wani lokacin kana zaune a kudu. To malam, kaman sallah cikin su ya mutum?
To in wannan in ya zama dama ana yi ne saboda haka, to wannan babu laifi, sai ka yi kai da iyalinka. Na fata an gane. Amma in zai zama akwai maslaha wanda zai sa a samu kyakkyawan fahimta tsakaninku da mutane, to bai kamata mutum ya zauna a gida ya yi sallah shi da iyalinsa ko ya sallah shi kaɗai. Ya kamata ka shiga cikin mutane a yi sallah da kai, saboda wannan ko ba komai dai duk yanda suka kai dai ga wani abun nan za su ce ai tare shi muke jami'i. Yawwa, ko da ma za su ce la'alla sallah naka ba a karɓa ba dai, amma za su ce tare shi ake sallah.
Ko da lokaci bai ba, kan yi sallah zuwa lokaci, lokaci baya shiga, za ka iya ka dawo ka yi a sake.
Duk akan yi haka saboda maslaha, duk akan yi haka. Amma kamar ya ne lokaci bai yi ba?
Amma alfijir bai fita lokaci takan shiga 5 saura wasu.
Yanzu ana sallah 5 saura?
Ko masu shiga 5.
Sai dai 5 da wani abu. To in dai mutum ya tabbatar lokacin sallah bai yi ba, to nan ka ga mutum ba zai bi wannan sallah din ba. Amma lalura ta sa ka bi, to ka san lokacin sallah bai yi ba, ka fahimta, kaga sai ka je ka sake sallah a lokacin. Akwai abubuwa da ake dan maslaha. Da wanda ya zo yake tambaya haka, Ya ka kawo su maganan cewa akwai taƙiyya, akwai menene, duk na yake bayani. Akwai abin da ake duba maslaha na al'umma da ka samu kanka. Ita taƙiyya kare rai ne da mutunci da dukiya. Ba a ƙarya, ba za ka ainihin ka yi ƙarya ƙarara ba. Ina fata an gane. Kana duba ne ka kare mutunci da rai da dukiya da kuma menene maslaha. Ina fata an gane. Sai mutum ya duba menene maslaha cikin al'umma. In mutane kaga ba ka fitowa ka yi sallah ba, zai zamo da mushkila. To kaga wanda ya zamo ana ko da ma za su ganka wani iri, ka yi sallah ɗin tare su, babu laifi. Ina fata an gane. Yau da gobe za a samu wanda za su yi samu kyakkyawan fahimta, ko da wayansu akan samu wayansu su dage domin su bakanta wa mutum rai. To amma za ka samu da a anguwan sai ga akwai wanda kuma su za su aminta da kai, sun san cewa lallai ba mutumin kirki kaza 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 da sauransu.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah.